Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Jarumi Ali Nuhu, ya yi jawabi a gurin taron Dinner ɗin bikin Aisha Humaira da Rarara. Jarumi Ali Nuhu ya yabi mawaƙi Rarara tare da ita kanta Aisha Humaira, wadda ya kira ta a matsayin 'ya. Ali Nuhu ya bayyana cewa Aisha Humaira tana girmama shi tare da mai kallo a matsayin uba. Ya bayyana Rarara a matsayin mutum mai taimakawa matasa, haka kuma ya yabi Rarara sosai, tare da cewa Rarara na ɗaya daga cikin masu son ganin masana'antar shirya fina-finai ta ci gaba. Jarumi Ali Nuhu ya ja hankalin ango Dauda Kahutu Rarara tare da amaryarsa Aisha Humaira da su zama masu haƙuri a cikin auren nan. Jarumi Ali Nuhu ya bayyana Rarara a matsayin wanda ya riga ya san aure tun da fari, saboda haka yana kira ga Rarara da ya zama mai haƙuri kuma ya zama mai adalci ga ragowar matansa, ba wai Aisha Humaira ba. Inda ya yabi Aisha Humaira a matsayin wadda take da tarbiyya da haƙuri da son al'umma. Haka kuma Ali Nuhu ya yi kira ga matan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood waɗanda ba su yi aure ba da su zaɓo mazaje daga cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ko da shekara mai zuwa za a dawo a gudanar taron aurensu kamar yadda aka yi na Aisha Humaira da Rarara. Ali Nuhu ya yi wannan jawabin ne a cikin harshen Turanci, ga dai jawabin.
The bride is my daughter. She calls me daddy because I am actually her mentor in the industry. Alhaji Dauda Kahutu Rarara met her through me. As for Alhaji Dauda Kahutu Rarara, he's a personality that is well known and one that is respected in the society. Why? Because he's one person that has always been there for people. He supported the youths over the years. Aside that, he's one of the strong forces we have from the film industry, from this divide of the country, that's the North. Aside that, Dauda Kahutu Rarara has not just one wife, he has more than one wife. And for anybody who has more than one wife and is living peacefully with all the women, it means that person is equal to the task. That person is just and fair to all his wives. And that is why when he seek for the hand of my daughter Aisha in marriage, we felt she's in safe hands. What I will implore the bride and the groom to do, one is to be very patient with each other, because patience is the root of whichever successful marriage you see that exists today. I know he's one person that is fair and just, and he'll take very good care of her. As for Aisha Humaira, she's one girl that is very obedient. Everybody knows that. She's loving and caring, not just to her family, but to everybody around. So I wish them a blissful and very successful marriage. And I implore other colleagues of mine from the industry to please replicate what they've done. When you court for so many years, we expect that you become husband and wife at the long run. Thank you, everybody, and welcome for coming to this event of the year. Have a nice evening.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.